لله القائل: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا من كلة وموجود لا من علة وغني لا من حاجة. وأشهد أن كل ملوك الأرض والأمراء عبيد لله لا يملكون شبرا لولا أن مالك الملوك أملكهم. وكل أغنياء الأرض فقراء عند الله لا يتحركون، حركاتهم وسكناتهم تتحرك بحول الله وقدرته. الملك من ولاه، والغني من أغناه، والقوي من كواه، والحي من أحياه، وكلهم يفنى ويبقى الله تعالى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan godiya da jinjina da yabawa ya tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya hada fuskokinmu a daidai wannan lokacin. Amin, jazakumullahu khairan. Ya ba kowa wa alaikumus salam. Godiya ya tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya hada mu a daidai wannan lokacin. Muna jaddada masa subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. Kamar yadda sanarwa ta gabata, wannan zama ce take da take Basir Usman, ni ma ina son ka don Allah, Allah ya tara mu cikin aljannar Firdausi. Kamar yadda sanarwa ta gabata, zama ce tana da take zuwa ga Abdul Jabbar na Maiduguri. Abdul Jabbar na Maiduguri, harcenka alkalinka, harcenka alkalinka. Wannan shi muka sawa to Murtala ne ma haka insha Allah ta'ala. Shi muka sawa wannan zaman. Sannan kuma kar kowa ma ya yi zage ko surutu. Yau farfajiya ce wacce ne ma kusan yana daidai da ku ne. Abin da zan tattauna a yau a kai, mabiya ku yi haƙuri, yau kila zai ɗan zafi kaɗan. Kila yau za mu yi ɗan zafi kaɗan, yanayin abun da aka taɓa yana bukatan a yi zafi kaɗan. Amma insha Allah ta'ala duk iya yadda za mu yi zafin, ba za mu fita ba a hurumin shari'a insha Allah ta'ala. Za mu iya yadda za mu aji abun a yadda ya kamata insha Allah ta'ala. Allah ya mana gamdakatar, ya nuna mana dare ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuran mu ya ba mu ikon gyara. Matattun mu Allah ya fi musu, Allah ya rahamce su, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sare mana lafiya mu. Idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Zan cakuda karatun da Kanuri, don abubuwan da zan kunna waɗansu da Kanuri aka yi magana, amma zan fassara ta zuwa Hausa insha Allah ta'ala. Amma kuma kamar yadda na faɗa, ku yi mun haƙuri in kun ji an yi zafi kaɗan yau, don an taɓa babba. Idan an taɓa babba gaskiya mu makancewa muke yi, ba mu ganin kowa a gabanmu sai dai mu taka, wanda ya tsaya gabanmu takawa za mu yi mu wuce. Wallahi duk girmanka, duk matsayinka, matuƙar ka taka babba, ba abun da zai hana mu taka ka wallahi, duk girman gidanku ko duk girman danginka. To, wannan raddi ne kuma sako ne kuma Allah ya wadar ne, Allah wadai da wannan Abdul Jabbar na Maiduguri, don ya shiga hurumi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya jingina wa annabi abun da bai cancanci a jingina wa ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. To, insha Allah ta'ala kanta za mu tattauna ala basiratin, insha Allah ta'ala. To, abin da za mu fara kai ‘yan uwa, zan kunna ya yi magana da Kanuri don abubuwan suna da yawa.
Abubuwan kunnawan suna da yawa. Zan kunna na farko da Kanuri ne yake magana. Zan kunna 'yan uwa su ji tukunna in fassara ta zuwa Hausa, insha Allah ta'ala. Sannan ya so sai mu daura abin da za mu daura a kai, insha Allah. Bari in kunna da Kanuri yake magana, bari in kunna 'yan uwa su ji. Wato jama'a so, naptinde kuye yare a huna Kanuri andi so tuskanyan. Awo do manajin ma da Abdul Jabbar Maiduguri ade. Hurumi kǝngaye mero gana. Daraja kǝngaye me lezana. Awo do sǝdǝna ma ade wallahi kǝrdiya mai kure mai ngaltemaro sǝdin. Ande tun maraman kamar kǝngaya maliyon ro wolono ma sha ruyen ba kumbunyen nankadro. Jiri fanzaye num kuranza jiri ndunzu kura unze yayi. Sha gonye kamnye konye na sha ruyen baro danyen baro kuruson. To insha Allah ta'ala gulzana maro wosin. Wosinge kuru fanu ya do. Awo gana te nga wodro gana ya do nga wodro falgin ya wodro kada. Samma insha Allah ta'ala to Ala kala do bayande. Ala Isra'a ya kamnye konyen. Kane bore mazun insha Allah ta'ala wasniye. Awo suron dana maro fanyo do.
Yo sarman, yo mana arjitine. Alama shau sai na goymor goy kolo yel kulezo. Yo ai samma so sosorna malaman de kuru adinda fanzana ye. Kuru ande kura atul mai kuma ya rama yuro ngaji bakta mai. Hadisa ma miyo kindi ka kuriye. Kam ganji bakcin da tulu hapkata zikir sidina da sallallahu alaihi wasallam. Sahih Bukhari, Muslim, Abu Dawud, hadis Abi Amir sallallahu alaihi wasallam yawm al-Khandaq. Bulok gozana saudina kaw Khandaq ke da salzain ladilan. Wanda kan biya shi kalan zan bulok gozana.
Kranyen tartib baro na kuru. Tartib ba na.
Zan kara nanatawa insha Allah ta'ala.
Kam ganji bakcin da tulu hapkata zikir sidina da sallallahu alaihi wasallam. Sahih Bukhari, Muslim, Abu Dawud, hadis Abi Amir sallallahu alaihi wasallam yawm al-Khandaq. Bulok gozana saudina kaw Khandaq ke da salzain ladilan. Wanda kan biya shi kalan zan bulok gozana. Sudu kwalja, muskon za hapte shi Abi Amir shi ma burjin musko hapkata tuluwun zurukin nan. اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إذا صيح بنا أتينا.
To, kun ga 'yan uwa waɗanda suke jin Kanuri sun ji me ya faɗa. Waɗanda suke jin Kanuri sun ji me ya faɗa. Wannan bawan Allah tantiri, wallahi tantiri, in kana bukatan tantiri, Abdul Jabbar na Maiduguri. Wallahi ba su da bambanci da Abdul Jabbar wannan bawan Allah. Ba ya da bambanci da Abdul Jabbar. Abin da yake faɗi a wannan karatun nashi shine, wai farko wanda ya fara zikiri tare da buga kirji, farko wanda ya fara zikiri tare da buga kirji shine ma'aiki wai sallallahu alaihi wasallam. Annabi shine ya fara zikiri tare da buga kirji. La ilaha illallah. Wannan bawan Allah. Kuma abun da yake istidlali da shi wallahi baya ma ɗauka wannan ma'anar. Bugu da ƙari yana magana Ibnu Amir. Hadisin Bara ibn Azib ne. A ciki babu ma maganar zikiri annabi yake yana buga kirji, wa rabbi Muhammadin babu. Babu. Abunda Bara ya ruwaito radiyallahu anhu ya ce kala, ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yawmal ahzab yanqulu turab wa kad wara turabu bayada batnihi wa huwa yaqulu, laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina, fa anzil sakinata alaina wa thabbit al-aqdama in laqaina, innal ula qad bagaw alaina iza aradu fitnatan abaina. Wannan maganar annabi kamar baiti ne yayi. Ina maganan buga kirji a cikin nan? Ina maganan buga kirji a cikin wannan hadisin? In ba rainawa musulmai da musulunci hankali ba, A ina ka samu annabi yana zikiri yana buga ƙirji? Wannan maganan zindiki, kazamin mutum wanda yake da zuciyan arna yake gaya wa ma'aiki iri wannan maganar, kazami wawa. Wannan aikin wawaye ne, sufaha su suke wannan maganar. Annabi yana buga, yana ƙirji, yana buga ƙirji. La ilaha illallah. Ko bara sallallahu alaihi wasallam zikru sidin nan nganji bakcin. Kam buro salak nganji baktu bari zana ne ko bara zikru lan. Wallahi kattu. Wallahi kattu, ndaman riwayati. Ndaraman riwaya am kurma ma ade. Laizu magin wallahi. Riwaya kan gaya mala bula lajin handak lan bula kiriwe lazen. Karun zuro dongur kau siterna, siterin, siterna, kana ya suka karo kau sikerina. A, ko bara kau zasaljin, baitu adi kirajin. Laula anta mahtadaina, kamande nyana kargiya kwashi motende. Wala tasaddaqna, sada mai jende, wala sallaina, sarnyende, nyana karanya yala. Fa anzili sakinata alaina, ndero karastu saye, wa sabbitil aqdama illa kaina, nda kala ro angaji fanya, kamande shinde da kirzanya, gudugurin da kirzanya na falin danyau. Nda suro Allah mana zikuru nganje bakta suro Allah. Nda suro Allah mana nganje bakta. Nda no suro Allah mana ina ne maganan a wannan hadisi jama'a, wannan hadisin gashi, hadisi ne kamar rana kowa ya ruwaito. Ko da cikin Sahih Bukhari ya kai guri biyar zuwa shida an ruwaito wannan hadisin. Muttafaqun alaihi ne. A ina maganan buga ƙirji? A ina maganan buga ƙirji in ba wauta ne ba, da irin kazantan zuciya irin ta irin su zindiƙai irinsa. Wannan ya taba hurumin annabi ne. Taba hurumin annabi ne, wannan shiga hurumin annabi ne. Ta yaya za ka ce mun da muna ga wauta ne kawai? Ɗaya daga cikin ku a nan garin, ɗaya daga cikin malamai ire-iren ku a nan garin cewa yayi wannan Shehu Tijjani ma ya haramta. A wajen yi masa raddi, ka kawo wannan maganar. A wajen yi masa raddi ka kawo wannan maganar. Kana magana kana da hadisai wai 10, 10, 20, ka je ka kawo guda ɗaya, guda ɗaya ma ba farfajiyarsa ba ne ba. Wannan magana ya yi muni wallahi. Ka gaya wa annabi wannan magana wallahi ya yi muni. Allah ya wadara mai wannan maganar wallahi. Allah ya wadara mai wannan maganar. Kazami. Zan kara nanatawa yan wasu ji. Zan kara nanata kafin mu je na gaba. Shi wannan zan kara nanatawa insha Allah ta'ala yan uwa su ji.
Yo sadman, yo mana arjitine alama shau sai na goymor goy kulo yere fulezo. Yo ai samma so sosorna malaman de kuru adinda fanzana ye. Kuru ande hura tun mai kuma ya rama yuro nganji bakta mai hadisa ma yo findi ka kure.
Kaji. Wai hadisin buga ƙirji zai iya kawo 10, 20, 30 wanda annabi ka buga ƙirji, yana zikiri yana buga ƙirji. Ta ina ne za ka yi ka kawo? Kai ko da ko guda ɗaya ka rasa, babu za ka kawo? Tun da dama ka saba kage, babun za ka kawo ne? Ku karasa.
Kam ganji bakcin na tulu hapkata zikir sidina da sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji wannan maganar da Allah. Ka ji wannan maganar. Kam ganji bakatar, tulu hapkataro, zikir sidina da sallallahu alaihi wasallam, wanda yake zikiri tare da daga hamata, buɗe hamata, da daga hannaye, da buga ƙirji, wai shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake ganin zai iya kare malamin sa, da Allah ina buɗe layi. Yanzu nan ina gama zan buɗe layi. Ku da ire-iren ku gaba ɗaya ku hau. Ku hau, kar ku tsaya kuna bata kanku lokaci kuna rubuta comment. Billahi azim gaba ɗaya hadaran miskini a wannan zaman na zan yi da shi. Balle ku kuikuyo, ƙananan karnuka. Kun zo kuna surutu a nan, ƙananan karnuka, ku turo manyan karnuka. Su zo su yi mana haushi a nan gurin in sun isa. Zan buɗe layin kira, duk wanda ya ga zai hawa ya hau. Irin wannan makirin, irin wannan ja'irin, wawa, soko. Yake shiga hurumin annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ne yake zikiri har da buga ƙirji. Mahaifinka a nan ka ce a Annabi ya koyar da shi Sahihul Bukhari. Ka je kana ɗauka hujja a cikin Sahih Bukhari, shin mahaifinka bai gane wannan hadisin ba ne na buga ƙirjin? Bai yi ba har ya bar duniya? Mahaifinka bai gane ba ne har ya bar duniya? Ka ce a gurin Annabi ya karanta Bukhari, shi ma zan sa yanzu zan karanto shi shi ma. Shi ma a nan ma gurin shi ma ka taɓa hurumin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shin Annabi bai gaya masa yadda ake buga ƙirji ba ne ba? Kazami. Kai. Wallahi in ka ce wawa ma ka rage. To, kaga na farko kenan. Annabi yana zikiri, yana buga ƙirji. Farko wanda yake ya daga hannu, ya buɗe hamata, yana buga ƙirji, ma'aiki ne. Subhanallah. To, wannan kariya ne. Wannan ba gaskiya ba ne, cin zarafin Annabi ne. Cin zarafin Annabi ne. To, kaga wannan sashin mun gama da shi. Abin da ya faɗa nan ba gaskiya ba ne kwata-kwata, son zuciya ne sansa. Son zuciya ne sansa. Za mu tafi zango na biyu. Mun gama da wannan zango na biyu, za mu tafi inda yake cewa Annabi mutunci. Inda yake cewa Annabi mutunci na biyu, wannan kan da Hausa yake magana. Ba sai na fassara ba. Yana cewa ma'aiki mutunci kamar yadda yanzu ya cewa Annabi mutunci wajen wai yana zikiri yana buga ƙirji. Aikin mahaukata ne Annabi yake yi? Annabi nisesse ne. Nisesse ne. Allah ya hana shi ko daga murya. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Allah ya hana Annabi irin wannan shirmen nan. Wargina Allah ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu na ɗaya kenan. Zango na biyu inda ya ce wa ma'aiki mutunci, wanda ko arna kafiran Makka wallahi ba su gaya ma ma'aiki ba. Daga su sai ‘yan Shi'a ne suka yi wannan maganar. Wai, subhanallah, zan faɗa ne don kawai in kawo abin da ya faɗa zuwa kusa, don na yi bayani da zan faɗa. Cewa yayi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana sha'awar matan mutum. Kaga wannan magana in ba arna, ko arnan da sun faɗa in ba ‘yan Shi'a ba. Ka taɓa ji wani yayi wannan maganar? Yanzu ko mahaifinsa an ce yana sha'awar matan mutum zai ji daɗi? Mahaifin da ya haife shi, mahaifinsa, in an ce yana sha'awar matan mutum zai ji daɗi? Wawa, amma ce Annabi yana sha'awar matan mutum, da wai already da zaran Annabi ya yi sha'awar matan mutum, to automatically matan ta sako. Zan kunna muku ku ji wannan gurin. A sanda yake magana a shafin Sarki Zaki, hadda masa kabara a gurin. Bari ku ji shi tukunna in karasa.
Ba shi girma. Matanka ko da matan tana ƙarƙashinka na aurenka, in ta zama marguba ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to ta saku.
La ilaha illallah. Kaji, matarka, matan aurenka, sai da ya fassara kalmar na a fili, sai da ya ciro kalmar a fili, matarka, matar aurenka tana karkashinka. Kalmar marguba shine sha'awa. Soyayya Annabi idan yana son ta shine marguba. Wai idan ta zama ma ma'aikin marguba, marguba, idan Annabi yana son ta, idan Annabi yana son matan nan, idan yana sha'awanta, automatically ta sauko a hannunka. Wannan maganar duk duniya ba wanda ya faɗa wallahi. Kai ko Shehu Tijjani a Jawahirul Ma'ani, juzu'i na 2, babi na 5, fasali na 5, ya sababa wannan maganar. Sai da ya kawo ayar falamma qada Zaidu minha wataran zawwajnakaha. A ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Shehu Tijjani sai da ya kawo wannan magana ya karya ta ka. Wannan ba batanci ga ma'aiki ba, wannan ba cin zarafin Annabi ne ba. Zan karanta na ta ku ji wannan gurin. Annabi ne zai so matan mutum? Wace mata ne na mutum Annabi yake so har ta sauko aka aure masa? Wace ce, wace ce? Wai kai.
Ya aike ka kasuwa, ka je ka yi siyayya.
Ka dawo kuma ka jin sai ka zo ka fara sallan farilla. Ko a mafarki fa shaiɗan ba zai yi misa aurenka.
Wato wannan ma wato
da Allah ya ba shi girma. Matanka ko da matan tana ƙarƙashinka na aurenka. In ta zama marguba ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to ta saku.
La ilaha illallah.
Wa iz taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa fallahu ahaqqu an takhshah falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Mata ce tana gidan mijinta aka aurar ma ma'aiki.
Ya Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mata tana gidan mijinta aka aurarwa annabi? Mata tana gidan mijinta aka aurarwa annabi? Wa ya faɗa a duniya wannan maganar yanzu? Waye salaf na wannan maganar a duniya kaf? Waye wannan maganar? Malamai suna ƙoƙarin sarewa annabi mutunci. Suna ƙoƙarin kaucewa duk abun da yake bakantawa mutuncin ma'aiki sallama. An zo nan gurin, wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha. Ana fassarori daban-daban don wanke annabi sallama, amma sai da ya cafka masa abun da baya daga huruminsa. La ilaha illallah. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, wallahi in yaquluna illa kadhiban. Munafiki. Munafiki ne wa rabbi Muhammadin, wannan munafiki ne, zindiki wallahi. Ban daga kafa zindiki. Duk wanda ya shiga hurumin annabi zan kira shi zindiki, wallahi zindiki ne. Zindiki ne wallahi. Zindiki ne. La ilaha illallah. Mata tana gidan mijinta, idan ta zama marguba ga annabi, idan annabi yana son ta, automatically ta saku. Wai mata tana gidan mijinta aka aurarwa annabi. Mata tana gidan mijinta aka aurarwa annabi. Kana ji aya tana cewa falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, bayan sun rabu, wata kadiya daban ya shiga tsakaninsu suka rabu, ta gama idda, ta gama komai tukunna, aka aure ta, aka aure ta ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zawwajnakaha. Amma kana magana wai matan mutum a gidan mijinta, a ƙarƙashin mijinta aka aurarwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana jin da ake cewa ma'aiki zarafi? Kuna ga jama'a yadda wannan bawan Allah yake cewa annabi mutunci, zarafi a zahiri. Zan kara nanatawa ku ji.
Ko a mafarki fa shaiɗan ba zai yi misalinsa ba. Ko a mafarki shaiɗan ba zai yi misalinsa ba. Kai bari ma in gaya maka ma'aiki yadda Allah ya ba shi girma. Matanka ko da matan tana ƙarƙashinka na aurenka. In ta zama marguba ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to ta saku. Wa iz taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa fallahu ahaqqu an takhshah falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Mata ce tana gidan mijinta aka aurar ma ma'aiki. A cikin nassin Alkur'ani.
Kaji yana magana nassi. Kaji yana kira abun da nassi a cikin nassin Alkur'ani, la ilaha illallah. Baka san Kur'ani ba ne ashe kenan, wawa. So safihun. Wallahi zindiki ne, ka sai fari kai sai Muhammad Tasiu. Zindiki ne wa rabbil Ka'aba. Wannan ko arna ba su yi wannan magana ba wallahi. Ko arnan da. Zan kara haskowa na ƙarshe sai mu wuce na gaba. Abu ne da ya yi muni da yawa ga duba da mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ina ruwan annabi da matan gidan mutum?
Da Allah ya ba shi girma. Matanka ko da matan tana ƙarƙashinka na aurenka. In ta zama marguba ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to ta saku. Wa iz taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس فالله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها. Mata ce tana gidan mijinta aka aurar ma ma'aiki.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wallahi ba wanda ya taba faɗa. Ba wanda ya taba faɗa. Mata tana gidan mijinta. Yana magana akan Zainab bintu Jahash. Yana magana akan Zainab bintu Jahash. Ba wanda ya taba faɗi wannan maganar. Ba wanda ya ce tana gidan mijinta aka aurar wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Kuna ji irin wannan maganar jama'a? Cin zarafin Annabi sama? Mai wannan maganar fa shi ne fa yake cewa inda na uku kenan zan kawo muku yanzu. Duk da akwai shahid na wani malami a nan garin, shi ma ta yiwu zan kunna da Kanuri yake magana. Wai ma'aiki fa sallallahu alaihi zai zo gidansu. Ma'aiki ne fa zai zo gidansu don ya koyar da mahaifinsa shi. Annabi zai zo gidansu don ya koyar da mahaifinsa kuma ya koma. Wai yanzu malami ne fa, malami ma matsayin ma'aiki ne fa, shi fa zai tako ya zo gidansu ya koyar da mahaifinsa ya koma. Yanzu ba ma'aiki ba jama'a, ko wani malami ne ka ce zuwa yake ya koyar da kai ya koma, baka raina masa hankali ba? Baka raina masa hankali ba? Amma ma'aiki zai zo har gidansu, kai bugu da kari ma cewa ya zai tube takalminsa ya shiga. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Zai tube takalminsa ya shiga ya zauna ya koyar da mahaifinsa ya tafi. Karba inda aka raina Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne wai suna iddiyayin son Annabi. Su ne masu iddiyayin son Annabi. Ta ina ne wannan soyayyar? Daga ina ka fara wannan soyayyar? Kai, abun bakin ciki baya karewa da wannan bawan Allah. Wallahi, akwai wani shayi da zan kunna muku. Yana shayi cewa shi da kanshi ya tambayi mahaifin wannan, shin Annabi yana zuwa ya koyar da kai Sahihul Bukhari? Wai shekara 2 Annabi yana zuwa ya koyar da shi Sahihul Bukhari. Shekara 2. Bari za ku ji shi.
Mana dǝ manazǝna. Mana de nǝm sahinzǝro shima ye manazǝna do. Shi Shehu Almiskin da chor ko kafal. Wai nam bǝneja alayhi salatu wassalam rum nyiro Sahihul Bukhari gulzin. Aka yi dǝ kamso de manaza fayen do. Shi kanmin ngaltiyo hangin yoko. Okona kullum kǝranyen. Mana dǝ manazǝna. Mana de nǝm sahinzǝro shima ye manazǝna do. Tartib baro. Tartib bana chor tena den gǝnaye kǝrande daja wajan dǝpkiyen, dǝpkiyen tartib baro ngai. Sa indiye ro ali wono wono. Sa indiye ro tartib baro kǝrayen dǝ lewono. Yo, adǝ daraja Rasulullah alayhi salatu wasalam fallo rumiye.
Kaga wannan a matsayin shahid ne, wanda shi ya faɗa da bakinsa, shi ya sani shi da bakinsa cewa yayi Annabi zai zo har gidansu, ya tube takalmi ya zauna ya koyar da mahaifinsa ya koma. Kaga wannan mutumin malami ne na gari, babban mutum ne a garin nan, da bakinsa ya tambayi mahaifin wancan mutumin, shin ana faɗa cewa Annabi yana zuwa ya koyar da kai Sahihul Bukhari, gaskiya ne? Da bakinsa kun ji ya ce gaskiya ne. Ka duba raina, Imam Malik yake faɗa, ilimi zuwa masa ake ba zuwa yake yi ba. In ji Imamu na Malik, sarkin garin ya gayyace shi ya zo zai bada fatawa, ya zo ya bada fatawa zai tambaya, ya ce wallahi karama ala ranka ya daɗe, sai dai ka zo, ilimi zuwa masa ake ba zuwa yake ba. Amma kuma shi ma'aikin da kuka raina masa hankali, ya bar Baki'a, ya bar Madina, ya bar kabarinsa Rauda, ya zo nan Maiduguri, gidanku, wai ya koyar da mahaifinka ya koma. Kai. To, abu uku. Na ɗaya, wai Annabi shine farko wanda yana zikiri, ya ɗaga hannu, ya buɗe hamata, yana buga kirjinsa don zikiri. Na ɗaya kenan, wanda zai bugo ya magana akan nan in ya isa. Na biyu, mata tana gidan mijinta, matar aure ce, Aka aurarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma idan ta zama abun soyuwa ga Annabi, automatically sakakkiya ce? A kawo malami guda a duniya wanda ya faɗi wannan maganar. Malami guda kawai nake so a kawo mana. A kawo malami ɗaya tak kawai wanda ya faɗi wannan maganar. Na uku, Annabi yake zuwa har gidansu, yana zuwa har gida ya koyar da mahaifinsa ya koma. Wannan ba gaskiya ba ne ba, kwata-kwata raina wa ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ne wannan. Wannan raina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, wannan ba gaskiya ba ne ba. Abubuwan nan guda uku, wanda zai bugo, idan ya bugo, ya yi magana a kai, ya yi magana a kai. Akwai ma guda ɗaya shi ma zan kara. Akwai wani kagen da ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam har yanzu guda ɗaya. Bari shi ma in kara tukuna ya so in buɗe layin. Ya ci zarafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi wa ma'aiki kage da kirkira. Za ku ji shi ma yanzu, insha Allah.
ثم أعطى بمفاتيح الجنة. Musko kam kama mi chai maro zanna ya suram da sakin.
Kaji, sunda suke cewa Annabi ba mutum ne kaman kowa ba, shi da bakin shi yake cewa kam kama am chai. Kam kama mi chai da maro. Shi da bakin yake cewa Annabi mutum ne irinka. Amma shi ne mai cewa ‘yan Izala suna cewa Annabi mutum ne irinsu. Gashi ya faɗa da bakinsa. Kam kama am chai, ai mutum ne irinka. Haka ya faɗa. Bari ku ji kuma kagen.
Kano ido awanim min kal, kakanim min kal, awanzun duye magayin ba. Kano ido. نحن الأولون الآخرون. Andima buroyo, andima diriyo. Burun zannaro gayi, kan ido gagayin ba. Dinge cin na har bangin ne, futu gizikce makan gai mai sawaro fuli jongo.
Kaji? Kuna ji? Farma, wai futu gizikte na ma kan gaya mai sawa anzuro fulejo. Wai idan ya zo kofan aljanna yanda zai girgiza har ya nuna sahabbai, wallahi tallahi duk duniya babu. Ba wanda ya sa ya kawo maka hadisi ko ɗaya, ko na kariya ba wanda ya sa ya kawo maka. Hadisi buriye makan ko na zo na ba wa mana har. Wai har kan ga mai sawaro fulejo futu cina zana ya gizikcin da. Giziktir cira kam kanadi baya yana. Cinna giziknu na walja cinna kam kanadi baya har wai maliyara wusajin. Ndan mana shi ma hari. Ndara lan curum, ndan kiram, ndan pangam. Biya hurmi kan ga mai gagayi ma, ayan kam ya sha cina zana da gizikcin. Ko mande ci maleyaro. Kamande den gorja shiro amari ci maleya da murja maleya de nyiro kange sa gulan no wani kange sa gulara. Tulo longo kange sa ne maleya de kajin mana gizikte mbeya. Wai zai zo kofan aljanna, ya girgiza kofan har irin sahabbai da zai girgiza kofan aljanna kafin lahiran akai. Bari ku ji shi.
Yo da futu sin da daga zingin da malayya cin narin da tar duwan kajin bai ka. Fa uzalzilu babal janna sallallahu alaihi wasallam. Wuro ka zai ne gakin ne a roga yon ge bulgin ne wani. Kam kamam chai da mangilas.
Ka ji kalmar nan? Wai uzalzilu babal janna, zan girgiza kofan aljanna. Kalmar nan, uzalzilu babal janna, duk duniya babu. Dina kappa ma hadisar bawo ndaman. Yo kam kan gama kolzin buri kam zin nyiri duro dio son dianiya. Kam ko bara mai kolzin go hadisa wara fulejo cina ga zana gazikcin har lafaz rubo zana wai uzalzilu babal janna dina gaman bade. Dina kappa man daman bade. Duk duniya fa babu a ko'ina fa. Shi fa yake creating hadisi. Ya jin ma'aiki ya yi gaskiya. Ya ce duk wanda ya kirkiro hadisi ya jingina Annabi ya tabbatar da akwai makomansa a cikin wutan jahannama. Kafin tashin kiyama ya yi tunanin da zai koma cikin wutan jahannama. Ndudo woro kattu kamzo wugun goro wuma gun go gulja kan ga mala yono. Banzo ko non dorja boron lera le zono. Ada mana ne dina anda man ba kan ga mo kirjo. Wai uzalzilu babal janna. Ndan no do share. La ilaha illallah. To wannan guda hudu. Akwai su da yawa. Ina so in buɗe lokacin kira ɗin ya ɗan sau ne, duk wanda ke ga zai iya kira ya kira ne. Na ɗaya, Annabi shine farkon wanda yake buga kirji don zikiri, yana zikiri yana buga kirji. Ya buɗe hannu, ya buɗe hamata, yana buga kirji. A kawo gurin. In ba zindikanci ba, a kawo gurin. Na biyu kuma, Annabi yana son matan mutum, yana sha'awar mata gidan mijinta, tana karkashin mijinta, kuma idan ya yi sha'awa ta saku. Allah ya aurarwa Annabi matan mutum.
Ka kawo mana wanda ya yi wannan magana a duniya. Na uku, Annabi yana zuwa har gidansu ya koyar da mahaifinsa ya koma, wannan ba cin zarafin Annabi ne ba? Na hudu, wai uzalzilu babal janna, wai Annabi ya nuna wa sahabbai yadda zai girgiza kofan aljanna. Ina gurin? A kawo mana. A ina wannan hadisin? A kawo mana. Yanzu zan bude layin kira, wanda zai iya isa zai iya kawo, ya kawo gurin. Masiyata banza. Wallahi raini na. Kira ta WhatsApp za ku yi.
The Bluetooth device is ready to pair.
Wannan maganganun ko kafuran da, wallahi ko kafuran da ba su taba irin wannan magana ga a janibin ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. Ko kafuran da wallahi. Wannan ka sami magana? Abunda ko mahaifinka baka yadda a faɗa masa ba. Mahaifinka baka yadda a faɗa masa haka ba. Amma da shike Annabi shine gajeren katanga da kuka saba. Kun raina, kuna magana wai marguba. Idan ta zama marguba, wai automatically ta saku. Allah ya wajaran makaryata. Kuna iya kira. Kuna iya kira ta wani layin WhatsApp. 07048453820. 07048453820. 07048453820. Kuna iya kira yanzu. Duk wanda kika zai ya sokaci ya kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To don uwa ka kara kira, ina ga ko network naka is not steady. Ka kara kira. Ana maganar layin da ake kira kuma kana kira wani layi daban. Na manta ma ban kulle layin ba na hawa wallahi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Don uwa ba ma jin, yauwa, ka kara kira, ba ma jin ka. Amma wannan mutumin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, akramakallah.
Na'am. Injiniya, injiniya.
Na'am, ina yini malam?
Lafiya injiniya, ya yau, ya zafi zafin nan?
Alhamdulillah, lafiya kalau malam.
Barakallah injiniya, muna jinka yanzu, duniya tana jinka injiniya.
To, malam, mun gode, mun gode, Allah ya ba da lada, Allah ya sa dan Allah muke yin wannan abun duka.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbi wallahi, amin ya rabbi.
Wato malam, wannan ni kam na, to alhamdulillah dai za mu ba mu gushe ba muna mar addu'a dai Allah ya shiryar da shi. Amma in ka lura akwai wani magana da ya yi ma ai, ya ce shi binciken da ya yi, ya ce babu akida da ya ga ya fi shi'anci gaskiya.
Da Kanuri lokacin da yake cewa dole ma a bi 'yan Shi'a.
Eh, lalle haka, tabbas.
To, wannan mutumin da zai ce haka, to in ya zo duk wani abun da yake faɗa, ni kam ina ga kaman ba abun mamaki ba ne, in dai zai iya buɗe baki ya ce bai ga wani aƙidan da ya kai 'yan Shi'a gaskiya ba kam, gaskiya ni wannan sauran wasu abubuwa ma kaman wasa ne, malam.
Lalle haka ne, tabbas wallahi yayi wannan magana, har cewa ma yayi, ya ce Mu'azu ma suna kama da Boko Haram, abin da yayi. Abunan kai wannan.
Wallahi haka, haka.
Wallahi haka ya faɗa. Mun gode injiniya, godiya muke, jazakallahu khairan.
Shi to, na gode, na gode. Akwai sauran mutane, malam, to zan yi.
Tabbas an yi haka. Wallahi haka aka yi. Cewa yayi Muawiya, suka ce Muawiya, abunda Muawiya yayi irin aikin Boko Haram ne. Muawiya fa sahabin Annabi ne fa. Ina da yanzu haka karatun akwai a system nawa. Muawiya fa abunda yayi aikin Boko Haram ne wai. Kuma ya ce dole a bi Shi'a. Lalle yayi wannan magana, ina da karatun akan wannan. Kuma akwai sanda na yi karatun ma akan sa. Na kunna 'yan uwa sun ji. Mu da wannan kawai Allah ya isa ne. Mu da su kawai Allah ya isa ne. Muna neman hukuma ta hada, ba ta hada mu ba har yanzu. Suna ci mana zarafi a banza. Assalamu alaikum, Musa daga Faransa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ina maka fati.
Kalau Malam Musa, ya Faransa?
Alhamdulillah malam, malam barka da ƙoƙari, barka da ƙoƙari. Muna ƙarfafa maka gwiwa, muna tambayar Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya sa mana ikhlasi a cikin ayyukanmu.
Amin Malam Musa, amin ya rabbal alamin wallahi.
Malam, abin da nake son faɗa cewa, malam, ni na ga kaman shi Malam Shatima Almiskin nan kaman wani jarraba ne Allah ya kawo mana saboda wani ibtila'i, wani jarraba ne nake gani ma, abin da nake, saboda wallahi malam, wani jarraba ne. Kuma duk in dai Allah ya turo wani irin su, to Allah kuma yana turo akasin su wanda za su yi yaƙi da su. Ba wai yaƙi kamar da kuke yi haka, Allah haka yake a bisa. Tunda Fir'auna ya zo, to Allah ma ya turo da Annabi Musa.
Na'am.
Na'am, Fir'auna ya zo, Allah ya turo da Annabi Musa, domin bayan da za yi Allah ya wani yana ɓatar da mutane, dole Allah kuma zai turo wani. Saboda in dai yana ɓatar da mutane, to Allah kuma ya turo ku kuma saboda ku nuna wa mutane hanyar gaskiya. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya shiryar da shi. Idan kuma ba mai shiryuwa ba ne, to Allah ya nuna aya a kansa.
Amin wallahi. Amin ya rabbal alamin.
Domin wannan abin da yake malam, wallahi, wallahi abin tsoro ne. Wallahi malam, abin tsoro ne, abin tsoro ne. Abin kuka ne kuma wallahi. Wallahi, muna roƙon Allah, in mai shiryuwa ne, to Allah ya shiryar da shi. In kuma ba mai shiryuwa ba ne a cikin ilimin Allah, to Allah ya nuna aya a kansa. Saboda kar ya ɓatar da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam, ina maka fatan alheri.
Godiya nake Malam Musa, godiya nake, jazakumullahu khairan. Barakallahu. Wallahi tallahi, Allah mai da shi aya wallahi. Allah ya mai da shi aya, duniya ta kalli aya a kansa. Wallahi, fiyayyen halittu kake tabawa. Shehunnanku ba ku so a taba su. Idan an taba shehu, an taba bala'i. Amma ku a wajen ku, ku taba hurumin Annabi, ba ruwanku, kawai ku taba hurumin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Malamai fa suna wanke sahabbai. Ana magana akwai sahabin da yana wucewa ya ga wata mata a gidan mijinta, ya ga kofan santa, ya ga bayan gida a buɗe, ya ganta tana wanka. To kwararo idon da ya yi, Allah ya zarge shi. Ana magana wannan hikaya ma bata inganta ba ga sahabbai. Sahabbai ana kore wannan hikaya. Kai kana magana Annabi yana son matan gidan mutane. Banza, kowa irin ku ne kurtaye. Assalamu alaikum. Ni sha wasa turma shi, ni ga layin kira kaje kana kira mu wancan layin. Ayan ko bara runumin. Ayan ko bara runumin. Sawa mai kamo amma fanzin fatolan cinna kata surnasa.
Riwaya dana ma riwaya kilewa ga yasa malamai kala kala fi zan sawar kilewa nan kazo kama kama sorin ba. Sa kala fi zan nan yi kwabara ya do wai kama kama sura kama kama sura ya kuru automatically dukkata. Ande kan ga mo kama amanya zuni. Kamande kama kan ga mo kama amanya zuni. Kuma ana sa muku lamban kira. Da Allah ku zo kuna ganin abun da aka sa, kun zo kuna kira mutum ta wani layin daban. Haba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna magana da wa?
Kuna magana da Ali Isa daga nan Akramakallah.
Na'am, Ali Isa daga Niger ne?
Daga Libya.
Daga Libya, Malam Ali Isa, to kana tare da Ali Musun Zinatul Fata.
Akramakallah. Na muku barka da warhaka.
Godiya muke, Malam Ali Isa.
Da ƙoƙari. Ni ɗan tsokanin tun da nake a kai, akramakallah, wai nake gani ba Allah nan ba jaraba wacce ko Allah ta mishi. Da wannan zigar da na gefen shi suke ta mishi, har suna so su kai shi su baro. Idan gaskiya wannan abubuwa da yake yin nan gaskiya abun tsoro ne wallahi.
Matsalan ai lokacin da ya zauna gaban almajiransa suka masa kabbara ɗaya biyu, kawai zai hawo ya dinga faɗin abin da zai faɗa.
Wannan shine kabbar da nake ganin kamar ita ce take ruɗe shi wallahi.
Wallahi kuwa, wallahi.
Ai, Allah ya tsare mu, ya kare mu na imani.
Amin Malam Ali, amin ya rabbi wallahi, amin ya rabbal alamin.
Allah ya kare mu gaba ɗaya, akramakallah.
Na gode sosai, na gode, jazakumullahu
khairan. Allah zai taimake ku, Allah zai taimake ku, ya ba mu ku ikon fito da dukkan abubuwan da yake shine gaskiya. Insha Allah, akramakallah. Mun gode.
Masha Allah. Azami. Billahi lazi ba wanda zai shiga hurumin Annabi mu taka masa kafa, mu daga masa kafa. Duk wanda ya taba hurumin Annabi za mu taka shi yanda ya kamata wallahi. Allah. Kowane ne shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum, malam.
Wa alaikum salam, muna jin ka dan uwa. Wa yake magana?
Assalamu alaikum.
To, da Allah ka kara kira. Ka kara kira idan baka jin mu mai kyau. Assalamu alaikum.
Wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, muna magana da wa?
Malam, barka da wuni.
Barka dan uwa, waye kan layi?
Lafiya, sannu da ƙoƙari.
Sannu dai.
Ina magana da Lawali daga Sokoto.
To, Lawali daga Sokoto, dan uwa, muna jin ka, me tsokacin ka?
A gaskiya abun da tsokaci na, malam, shine mutanen nan gaba ɗaya mun ƙara fahimtar ba su tsoron Allah.
Ko kadan wallahi.
Wallahi ba su tsoron Allah, saboda akan waɗannan shehunne duk abun da yake yi shi fa abun da yake so idan ya ƙara suka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya taho ya kare shehunnai. Dukkan sukar da suke yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba su jin komai a rayuwarsu idan dai za su ba, matuƙar za su ba shi wannan su kariya.
La ilaha illallah.
Kuma ni abun da ke bani mamaki, su waɗanda suke zaune tare da su akwai ɗaliban ilimi daga cikin sun san abun da hadisin da yake faɗa, sun san ba haka ba ne, kuma sun san makahi. Abun na bani mamaki sosai in ga wai ba su fahimta ba ne ko kuwa abun yake ne.
To kaga wannan kuma babban matsala ce a lahira, abun da ka san ba shi ba ne kuma ka yadda ka tafi haka.
Wallahi haka ne malam, abun na bani mamaki sosai, ko mutum bai da imani kuma sai su buɗe baki gobe su ce wai mu ne maƙiyan manzo Allah.
Wannan yadda yayi ne.
Saboda ba mu yi imani da abin da wannan suke cewa ba.
Wannan yadda yayi ne ko Fir'auna abun da ya ga dama ne yake faɗi.
Wallahi, wallahi na yi bakin ciki sai da jin irin kuma ko damuwa bai shi ganin kai wa farlan manzo Allah ta shi ka bari.
La ilaha illallah.
Wallahi Allah ya sauka, Ubangiji Allah ya shi ƙara mana irin ku cikin wannan ƙasa, Allah ya tona musu asiri.
Amin Lawali, godiya.
Allah ya shirya da mu.
Amin Lawali, jazakallahu khairan.
Yake muna godiya malam. Allah ya karfa, Ubangiji Allah ya saka mana gidan aljanna malam.
Amin, amin, amin ya
Allah ya taimake mu, ƙara mana son manzo Allah.
Amin, amin, sallallahu alaihi wasallam, amin ya rabbi.
Yake mun gode.
Na gode.
Lafiya, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kana jin mu ne yanzu?
Assalamu alaikum, malam.
Ka rage murya mana kake ji mana, ka rage murya ko ka yi gefe da wannan.
Assalamu alaikum.
Kai, wajenka yana kara, da Allah kai gefe da kara. Wajenka yana kara, kai gefe kafin nan ka kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, waye kan layi?
Muhammad daga Libya.
To Muhammad daga Libya, muna jinka.
Mana ai haƙuri, wallahi ɗazu na cire wancan lamba ne, ni da fari ban lura ba wancan lamba ne nake da shi, shi yasa na cire ka sau biyu haka.
Eh, na gani ka kira sau biyu, muna yi matsayin surutu ma kai ba damuwa, ya wuce. Yi magana, Malam Muhammad.
Ok, mana mun kawai da fatan alkhairi muku yi muku, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin, ya tara mu a ladan gaba ɗaya.
Amin summa amin. Muna jin daɗi program gaskiya. Wannan dai bawan Allah kawai dai Allah ya shirye shi za a ce. Yanzu ba da abun faɗa, kawai dai surutu shine kamar yadda yanzu dan uwan da ya sauka ya faɗa shine wanda suke zugga shi kasan shi suna kabbara. Sune za a ɗaukaka shi kawai. Suna ce Allahu akbar, sai shi kuma ya hau duk abin da ya kamata kawai da bai kamata ba duka sai ya fari ya wuce.
To me amfanin kabbara na anjima za babbaka ka kai? Me amfanin kabbara za ta tambaye ka lahira a kai? Me riba a ciki ne?
To Allah ya shirye shi kuma mu ma Allah ya kara ganar da mu gaskiya.
Amin Malam Muhammad, jazakallahu khairan.
Allah ya sa cikin mizani abin da kuke yi, Allah ya sa cikin mizanin ku, Allah ya sa cikin mizanin ku.
Amin ya rabbi, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
Aha, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Malam Ahmad.
Na'am, dan uwa, waye kan layi?
Hayyakumullah, Muhammad Amin daga nan jihar Bauchin Najeriya.
Hayyana Allah jami'a, Malam Muhammad Al-Amin.
Ya karatu, wannan karatu da ake yi wajen wayar da kan mutane, Allah ya sa shi a mizani.
Amin Malam Muhammad, amin ya rabbal alamin.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Wato kiran da na yi da wannan program shine, Malam Ahmad, ina ganin kamar idan na yi rantsuwa na ce wallahi billahi azim mutanen nan ba sa son manzon Allah, kamar ba zan yi kafara ba.
Na'am. Gaskiya zahiri ne gashi na.
Me yasa na ce haka?
Na'am.
Me yasa na ce haka? Ina dalili.
Na'am.
Dalilin da yasa na faɗi wannan maganar shine, idan mutanen da gaske suna son manzon Allah yadda suke ikirari, ya kamata ya zamanto a cikin masu aƙidu daban-daban da suke jingina kansu ga musulunci, ya zama na babu su da masoya da suke jibinta ko suke musu soyayya kamar ahlus sunna.
Da kuwa gaskiya.
Me yasa na ce haka?
Na'am.
A kullum ahlus sunna damuwarsu shine a bi manzon Allah, a bi manzon Allah, a bi manzon Allah. A kullum ahlus sunna shine in ka ɗaga kafa da ka ajiye, ina ka ajiye, ina manzon Allah ya ajiye nashi. In sutura da ka saka, wani irin sutura manzon Allah ya saka. Idan magana za ka yi, wani irin magana manzon Allah ya yi.
Gaskiya ne.
Duk rayuwar ahlus sunna ya ƙare da cewa a yi koyi da manzon Allah. Amma abun mamaki, sai ga wa'annan mutanen ba su da abokan gaba da suka tsaya musu a wuya kamar masu kira kansu ahlus sunna.
Wallahi.
Kaga ya nuna maka cewa san da suka ce suna wa manzon Allah ƙarya ce, ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Yasa na ce in na yi rantsuwa na ce wallahi billahi alazim ƴan ɗariƙu ba sa son manzon Allah, nake ga ba zan yi kafara ba.
Na'am.
Wallahi ɗan ɗariƙa in ya ga ahlus sunna ji yake kamar ya kama wuyansa ya murɗe. Allah.
Haka aya ta fara.
Ka gani?
Wallahi haka aya Qur'ani ta fara.
Kaga bai kamata ya zama haka ba a zahiri, a ɗabi'ance. In har na ce ina son ka Malam Ahmad, ya kamata duk wanda yake tare da kai in ji ina son shi.
Da kuwa shine daidai.
Duk wanda yake ƙoƙarin koyi da halinka in ji ina son shi, ko da ban gan shi ba.
Gaskiya ne.
Amma su ba su da abokan gaba a duniya yanzu kamar ahlus sunna, saboda sun tona asirin munanan aƙidunsu a cikin littattafansu.
Ai to su ai dama suna fakewa da annabi ne kawai ai. Suna fakewa ne da annabi ne.
Suka tsani, ana ji na?
Ina ji, muna jin ka Malam Muhammad.
Suka tsani Ibn Taymiyyah kamar mutuwansu, suka tsani Albani kamar mutuwansu.
Gaskiya.
Da sauransu malamai da suke musu rududu. Yanzu ko a nan zamanin mu, malaman zamanin mu, ina irgo maka kamar malamai guda biyar sun tsane su kamar da su mutu. Yanzu kaga a ce maka kamar Malam Musa, kamar Malam Idris na Bauchi da ire-iren su, sun tsane su kamar da su mutu. Allah da irin ku. Sai sa wannan mutane, gaskiyar magana, in masu shiriwa ne Allah ya sa su shiri, in ba masu shiriwa ne Allah ya kana tona asirin su a gane cewa maha'inta ne.
Amin ya rabbal alamin.
Wannan kawai shine a fata na.
Amin, godiya muke malam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, barakallahu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ana magana, ku rage abin da volume da ke wajen ku kafin ku kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da dare malam.
Barka da dan uwa, ya yau, ya ayyuka?
Alhamdulillah, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, sai dai mu gode ma Allah.
Masha Allah, masha Allah, to muna yi muku, ina jinjina ma sosai da namijin ƙoƙarin da ake yi akan taɓargazar da Gaba Gaɗi shi kenan suna ta fama da ita kwanan nan.
Lalle haka ne.
Gaskiya to ai shi kamar wannan alhaji.
Hello? Hello?
Alhakin masoyan manzo Allah, alo, ana jina?
Yawa, yanzu muna jin ka yanzu. Muna ji.
Nace to shi wannan taɓargazar da suke yi a wannan abar yake yi a kan sai ya halitta ba ko yake komawa kansa ba sai saboda alhakin bayan Allah da suke tsaye suna ci dare da rana ko kuma suna ikirarin ba su ba ne masoyan manzo Allah, su ne ko kuma masu irin ra'ayi ne su ne masoya. To wannan shine alhakin da ke ta bibiyarsa, kuma idan bai tuba ba, abin da za shi wata rana ko kare sai ya ne Allah ya duba ba mutum ba mai magana.
La ilaha illallah. Na'am.
Da gaskiya muna kiran al'umma, yanda kuke tsaye ku malamanmu, alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya azurta mu da ku, kuma da kuke ku ba za ku taɓa sa abin da ya shafi son zuciya ba ko kuma ɓoye gaskiya. To su ire-iren waɗance ne da suke tsaye suna ɓatar da al'umma, duk abin da suka kwaso sun kara sai a musu kabara da shi. Wannan da Allah Ubangiji shi taimake ku kuma shi ba ku ƙwarin gwiwa da lafiya ta duk wata tabargaza da suke a gane ta kuma a fito a bazar a bashi ta a bashi ta muntaza.
Amin ya rabbal alamin.
Insha Allah.
Amin ya rabbi, mun gode, jazakallahu khairan babana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masha Allah, waye kan layi?
Kana magana da Abu Raihanatu As-Salafi daga Gombe.
Abu Raihana As-Salafi daga Gombe, muna marhaban da zuwanka.
Malam, barka da ƙoƙari.
Godiya muke, Abu Raihana.
Ya himma, ya ƙoƙari?
Sai dai mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala.
To Allah ƙara mana jagora.
Amin babana.
Ai malam, in ana maganan, in dai maganan son annabi ne, ina ganin dan uwa yana cewa wannan mutanen ba sa son annabi. Shine abin da ƙara ƙarfafa min ma na ƙara kira, na ce to wannan, na ce in ana maganan son annabi, Ahlus sunna su ne masu son annabi da gaske.
Allahu akbar.
Mun jima muna faɗan cewa ko mata ce in dai ta ce tana son ka, in dai ba ta maka biyayya, wallahi ba ta son ka.
Na yadda.
Mutum ya ce yana son ka, to za a ga alaman yana son ka, sai a ga yana maka biyayya.
A cikin Jawahirul Ma'ani.
Ahlus Sunna kuma. Na'am.
A cikin Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani ma haka ya fara, duk soyayyan kan baka bayani baka so annabi ba.
Na'am, to ka gani ko? To amma mutanen nan yanzu kwanan nan ina da na je Lagos, sai nake jin wani ya sa wani kasa ɗin wani malami yana cewa masu dangalallun wandunan nan kaza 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 kaza. Na ce ah, sai wani ya zagayo yana cewa kaza. Na ce in ya kafurta mu zai hada da in ya kafurta mu.
A to tunda daga wando ne ba.
Na ce yau in da daga wando ne, in ya kafurta mu to kuma na ce to mu bara mu rabu da siffar musulunci ba, tunda an ce mana Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya sa sutura, to haka za mu sa iya ƙarshen rayuwar mu in Allah ya yarda.
Insha Allah, insha Allah.
Kuma shi wannan makwabci naka ni abun wato malam yana mugun ban mamaki wallahi tallahi. Wallahi da mutumin na yadda ɗauke shi ina ɗaukan sa mutum ne kawai wanda yake amfani yake aiki da ilimi yadda ya dace. Wallahi daga baya sai nake fahimtar mutumin nan ba ƙaramin mahayincin mutum ba ne wallahi.
Wallahi kuwa, wallahi, wallahi.
Karatun da kai jiya jiya ne ko da na tsaya da na bibiyi karatun na ce kai, na ce to wannan mutumin saboda Allah shi ba jin tsoron Allah.
Wallahi kuwa.
Ka zo kana tsallake abubuwa, kana kai mutane daji saboda Allah, kuma ka san kana da mabiya waɗanda sun haura ba a san ma adadin su ba.
Wallahi kuma, wallahi fa kuma za tambaye ka.
Amma mutum ka zo ka zauna ka shirya ƙarya saboda Allah, kai ƙarya ka duba ni wallahi abun wato mamaki ke bani malam wallahi tallahi.
Abu Raihana ya
Har na daina ma sauraron wannan yan ƙananan ƙananan marasa kunyan saboda manyan magana da suke yi.
Wallahi.
To Allah dai rufa mana asiri malam, Allah tabbatar da mu akan sunna.
Amin Abu Raihana.
Kuma wannan aiki da kuka ɗauko, wannan aiki da kuka ɗauko, insha Allah wannan shine somin taɓi, don wannan kunnen suka gani gangan jikin na biye.
Insha Allah.
Dan daman malamai suna ta faɗa, sun ce daman wannan duk tonon asirin da ake musu a shekarun baya ba abun da suka gani, sai wannan matasan sun taso. To gashi Allah ya taso da matasan kuma gashi ne ruguje bidiyo ake ta yi, kuma in Allah da ya taje ƙasa.
Insha Allah, insha Allah. Don kada ya
To Allah ƙara mana jagora.
Amin Abu Raihana, jazakallahu khairan.
Masha Allah, masha Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Waya kan layi?
Ni ne na?
Waya kan layi, muna jin ka dan uwa.
Ni ne a wannan Ugoni Abubakar daga Chadi, daga N'Djamena.
Algoni Abubakar daga N'Djamena.
Eh, daga N'Djamena.
To dan uwa muna ji kamala Algoni Abubakar.
Eh, wallahi abin da kuke mana yana da kyau, abin da kuke mana nan Allah ya yi muku albarka.
Amin mala Algoni.
Da dama gaisuwa ne nake fata muku alkhairi.
Godiya nake, Allah tara mu cikin ladan.
Wallahi tun ba yau ba ina bibiyar karatunka.
Na'am, sai Sai wallahi ya hada mu.
samu kira ba. Sai yau na.
Haka Allah ya kaddara.
Masha Allah. Bar mana ku.
Amin, amin.
Allah ya kara mana a karatun ku ikhlasi.
Amin ya rabbal alamin.
Masha Allah.
Na gode.
Ni ne daga N'Djamena ne. Eh, masha Allah.
Barakallah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam akram, barka da wuni.
Barka dan uwa, ya yau, ya ayyuka?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka dan uwa, waye kan layi?
An wallahi akrami.
Kalau, alhamdulillah.
Inusa daga nan Burkina Faso.
Daga ina Inusa?
Ya karatu?
Kalau.
Daga Burkina Faso.
To Malam Inusa, muna jin ka dan uwa.
Wanda ka sanya da ke malam.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Inusa, muna jin ka fa, muna jin ka.
Alo.
Ba ka jin mu ne?
Ke rezo.
To ka kara kira. Na ga Kasa ne ban taba gani sama. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Okay.
Malam, barka da warhaka.
Burkina Faso. Barka da dan uwa, ya yau?
Alhamdulillah wallahi. Sunana Yusuf Muhammadu daga Libya.
To, Malam Yusuf Muhammad daga Libya, muna jinka.
To malam, wallahi na kira ne in maka gaisuwa da fatan alkhairi.
Godiya nake, Malam Yusuf.
Malam, Allah ya sa albarka malam, kuma Allah Ubangiji ya sa a cikin mizani na alkhairi.
Amin ya rabbal alamin, Yusuf.
Allah ya saka da alkhairi malam, Allah ya saka da alkhairi malam. Program yana muna daidai, yana muna daɗi kuma sosai wallahi.
To Yusuf, Allah ya tara mu cikin ladan gaba ɗaya.
Amin, amin malam, na gode, ina maka fata alkhairi.
Jazakumullahu khairan.
Allah ya tsare insha Allah.
Amin, barakallahu fik.
Barakallahu fik.
Ni wani ya ce Burkina Faso, wani ya ce Balakina Faso, akwai wani waje Balakina mun ba Burkina Faso ba. Gashi ya kara kira mu. Assalamu alaikum, Malam Yunus.
Wa alaikum salam, akramakallah.
Yauwa, kana jin mu yanzu?
Barka da wuni. Eh, ina jin ka, akwai matsalar connection wajen mu, akwai matsalar rediyo nan wajen mu yau.
Yauwa, kace daga Burkina Faso ne?
Ya karatu daga Burkina Faso, Burkina Faso.
Okay, yauwa, muna jin ka, Malam Yunus.
Ni ban da tsokaci akan karatu, ina da neman alfarma wajen malam.
To Allah ya sa zan iya.
Ina so malam da Allah ka taimaka ka sa ni cikin group ɗin da kana karatu na WhatsApp.
To Malam Yunus, kai mun magana ta WhatsApp, zan saka insha Allah.
Wallahi na daɗe a wannan lamba, na daɗe ina kira wannan lamba ban samu, kuma ina yin boko duka duka ban samu. Allah da ikon shi sai dai yau Allah ya sa na samu.
Ba damuwa insha Allah. Wannan layin da kake amfani da shi?
Eh, ina neman da Allah a taimaka a sa ni cikin group na WhatsApp.
Ba damuwa, ba damuwa, insha Allah za su saka, Malam Yunus.
Okay, to na gode.
Ba damuwa.
Da Allah ya saka da mafifici alheri.
Amin ya rabbal alamin, barakallahu fik.
Allah ya ƙara tsare mana ku malam.
Amin, Malam Yunus.
To masha Allah, ƴan uwa na da yawa, zan tace haka ƴan uwa na.
To ba damuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Ahmad Mahmud Ahmad, al-ilmu zinatul fata.
Lalle haka ne dan uwana. Muna magana da waye?
Sannu da aiki, sannu da ƙoƙari. Mai magana Aminu Ammani daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
Aminu, ina marhaban da zuwanka, ya Nijar?
Alhamdulillah da godiya, ya ayyuka, ya haƙuri, ya ƙoƙari kuma.
Sai ya zama dole Malam Aminu, godiya muke ma Allah.
Oh, Allah ya taimaka, muna jaddada godiya gare mu gare ku gabaki ɗaya.
Daidai dai Malam Aminu, amin ya rabbal alamin.
Allah ya kama, Allah kuma ya taimaka, Allah ya rufe asiri. Na kira ne don in yi gaisuwa.
Godiya nake.
Allah ya taimaka.
Amin, godiya nake, jazakallahu khairan.
Allah ya jagoranci, Allah ya ƙara haskaka mu ire-iren ku a cikin al'ummar mu.
Amin ya rabbal alamin, barakallahu fik.
Masha Allah, na gode, sai an jima, a tashi lafiya malam.
To Malam Aminu.
Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Waye kan layi?
Malam Ahmad, suna Musa Idris.
Musa Idris.
Na'am, daga nan Shuwari ba, bayan Terminus.
Ok, Maiduguri kenan.
Na'am, Maiduguri.
To Malam Musa Idris, ina sauraron ka.
Malam, ina maka fatan alheri.
Godiya nake, Malam Musa.
Allah ya tabbatar da digadiganka malam.
Amin ya rabbal alamin, tare da kai Malam Musa.
Allah ya kare ka sharrin maƙiya malam.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Malam, ya ƙoƙari, Allah ya taimaka.
Amin ya rabbal alamin, amin, sai godiya.
Yauwa malam, game da soyayyar annabi da ake yi ne.
Na'am.
Da ake magana. Abin da nake so in ce a game da soyayyar manzon Allah da wani suke yi.
Suke nuna su ne masoyan manzon Allah.
Na'am.
Malam, a cikin masu son manzon Allah akwai wanda su suna son manzon Allah ne saboda kiɗa da waƙa da ake yi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ai son manzon Allah ya shiga ne ta wajen dan an rinjaya su da kiɗa da waƙa a sunan yabon manzon Allah. Yau aka ce yau ba kiɗa da waƙa da ba za su yi ba ma. Wasu ma ba san manzon Allah ba sai ko wajen kiɗa da waƙa da ake yi, ake wajen ake cewa soyayyar manzon Allah ne, sai a dinga yin kiɗa ana waƙa ana rawa. Wani abin da yake kai shi kenan soyayyar annabin ba ta ilimi ya san shi, a'a, ta yin biyayya, kamar a yi siffarsa, a yi irin koyarwar shi, a'a, shi kawai kiɗa da waƙa ne sa sai yake son manzon Allah. Kamar inda wani mawaƙi wani yake samun kawai saboda mawaƙi yana yin kiɗa ya burge shi, haka mawaƙi ke kiɗan shi, haka yake jin manzon Allah, san ma waye manzon Allah ba, sai ta wajen kawai ana yin kiɗa da waƙa sai ta nan yana son shi.
Ikon Allah.
Sannan kuma kana ji na?
Na, muna jin ka. Muna ji, muna ji, Malam Musa, bismillah.
Sannan kuma akwai ƙarya ma akan san manzon Allah da suke yi. Yawwa, san manzon Allah ma kuma na ƙarya ne. Suna ɓoye, suna sa manzon Allah ne suna sa manzon Allah ne wani abu suke so, ba wai manzon Allah ba. Saboda malam, a Kano yana faruwa. Akwai wani ya fito shi annabi kawai yake karewa ko a waken nashi ma. Shi ya ce ba ruwan shi da Shehu Inyasi. Sai dai yi wa annabi waƙa. Sun kulla mar malam, kullum suna zagin, suna cewa munafiki ne.
Ikon Allah. Duk da abin da yake yi nan?
Eh, suna zagin, suna cewa shi munafiki ne saboda baya son Inyas, kawai manzon Allah yake so. Mai dubin isa sunan shi. Kullum suna zagin shi saboda shi ya ce Inyas baya son Inyas, saboda Inyas yana sa ana zagin manzon Allah, saboda akan shi ne yake zagin manzon Allah, shi ba ruwan shi da Inyas, shi annabi yake so, saboda haka yanzu ba shi ba Inyas, sai suke zagi. To wanda ya ce yana son annabi ko da baya son Inyas, ai bai kamata a zage shi ba, amma kullum suna ce mishi munafiki, suna zagin shi.
Ke ne ke fara ba don Allah suke son annabi ba ma.
Yawwa, sannan kuma akwai wasu ai ɗan su, akwai wasu kuma su aka babu Rasulullahi sunan su malam.
Eh? Ka ce me sunan su?
Yan Tijjaniya da yan Inyasin ba sa son su saboda su sun ce a babu Rasulullahi, ba sa ƙaunar su saboda su sun ce a babu Rasulullahi. To wai ba sa Inyas ba, saboda haka ba sa son su.
Allah ya gyara mana imani.
To kaga ashe an fake da guzuma ne daman ana yin wani abu ba san manzon Allah ba ne, ƙarya ce wallahi. Kuma ni abin da na gano san manzon Allah shine malam abi sunnoninsa, a yi yanda ya irin shi yanda ya kai, irin zaman shi da irin kwanciyar shi da irin kalaman shi da ne, amma a'a kawai yanzu ya zama su sun canza abun ma ya zama kamar kawai kiɗa da waƙe, kamar yadda ake zuwa program ake yi na coci. Za a je coci yau muna da ƙarfe 4 muna da service, za a je a yi kiɗa a yi rawa, har ko aka mai da san manzon Allah suna kawai a yi kiɗa a nan, a yi kiɗa a nan, ba san kawai wasu kiɗa sai waƙoƙi. Malam wallahi tallahi wani tashin hankali sai ba alƙur'ani ba za ka samu alƙur'ani ba sai dai waƙa sama da 1000.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wallahi tallahi malam ba wanda zaka samu izu ɗaya na alƙur'ani a cikin wayansa, amma waƙa zaka samu sama da 1000 a ciki.
Allah ya gyara mana Allah ya gyara mana imani.
da kiɗa. Kuma duk da san manzon Allah da ake da kiɗa, za a cire wannan wakan da suke ji, da za a cire kiɗan, wallahi malam ba za su ji wakan ba, ko da yabon manzon Allah tsura ake yi. Ai shine nake ce musu malam, ai mu alhamdulillah mu ba ido mu a rufe muke bin malaman mu ba, da ilimin mu. Muna magana da wani malam nake cewa in dai yabon manzon Allah ne, ai akwai waƙe na yabon manzon Allah da aka yi da yawa. Akwai wani abu.
Hello? Hello? Ina ga sai ka kara kira. Ga wani ma ya gaskata ka, Aminu Amani, ya ce shi ma haka ne, gaskiya ne. Yace gaskiya ne, maganan kola daidai ne.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ka dawo ba? To ina ga har yanzu network bai so maka ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To. Kai ma ka nace sai ka karasa magana ka, network kuma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina ga kai network ya ƙi maka ba. Assalamu alaikum. Yawwa, waye kan layi, muna jinka. Ya muryan kuma ya tafi kasa ba. Na'am. Hello, kana jin mu?
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Assalamu alaikum, kana ji yanzu? Hello? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, muna jinka, waye kan layi? Na'am. Muna jinka, muna jinka fa. To, Malam Adamu ko? Hello, muna jinka. Hello, assalamu alaikum. A to, alhamdulillah, Allah ya so ka kamar yadda kake son mu don shi.
Wallahi ni ina kira gaba ɗaya ban samu ba, amma yau insha Allah na samu na shiga. Ina fatan alheri sosai malam, Allah kare mana ku.
Amin ya rabbal alamin.
Allah sa mu cika da kyau da imani, Allah biya mana, Allah sa mana a mizani mai kyau.
Amin, amin, godiya muke.
Na gode sosai malam, kai gaskiya ni ma dan ne amma ina Damaturu.
Ayya, okay, kana Damaturu yanzu haka.
Ba komai, Allah rufa mana asiri, Allah sa mu cika da kalmar la ilaha illallah. Na gode, na gode.
Amin, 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 amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Assalamu alaikum. Hello? Yawwa, muna jin ka yanzu.
Da farko sunana Umar Zakariya a nan Maiduguri.
Umar Zakariya daga Maiduguri.
Na'am.
To, Umar Zakariya, me tsokacin ka akan abin da muke magana?
To, da farko albishiri nake so in baka akan Sheikh Shatima Almiskin. Duk abubuwan da
Kake tuhuman shi da shi akan karatuttukan shi. Ni na kalubalance ka, ni ne na fade su, zan zauna da kai akan duk matsalolin da kake tunkaran shi.
Yawwa.
Na farko kenan.
Ya yi daidai, yanzu ma ka shigo ai kar ka sauka sai ka gama tun da abun.
Na farko.
Sai ya saurara, yanzu ma idan akan shi na zauna yanzu haka. Saurara, kana ji Umar?
Saurare ne mana.
Ka saya, zan baka dama.
Wai zama fa ina ke so na yi da kai.
Ka saya yanzu ai duniya.
Ba wai kai mu da
Kana ji?
Ka saya tukunna, ba wai kai ka zauna karatu in kira ka ba.
A'a.
Za ka ban lokaci ne live mu zauna awa 4 ko 5, duk matsalolin da kake so ka tunkare shi. Na biyu, kasancewa ni kuma ba almajirin shi ba ne. Kada ma kasancewa shi ne ya turo ne. Na biyu kenan. Kana ji na ba?
Ka gama?
Saboda haka duniya ce ke so yanzu ka ban lokaci mu zauna live, duk abubuwan da kake tuhuman shi ni na amsa maka.
Ka gama yanzu?
Kawai ka sa lokaci.
Ka gama? Ka gama yanzu?
Ina jin ka.
Tunda yanzu ka bugo.
Na gama.
Yawa, tunda yanzu ka bugo kuma ga ki duniya tana jin mu live. Ga ni ga kai kuma duniyan take jin mu. Sai mu yi magana yanzu, kar ka sauka. Yanzu haka na zauna don in tuhume shi ne. Abubuwa guda huɗu ya faɗa kuma ina tuhuman shi. Tunda ka ari bakinsa, yanzu kamata ya ka gaya duniya abubuwan. Duniya ta ji ka kamar ni ne nake kan.
Ai ba yanzu ka fara tuhuman shi ba.
Saya mana.
Ka tattaro abubuwan da kake tuhuman shi, ka sa lokaci duniya ke sauraron ka.
To ka saya.
Live mu zauna da kai domin mu sanar ai shela.
Yanzu duniya tana jin mu fa. Yanzu ka kawo mana ina ya ce wai annabi ya nuna ka saya mana. Ha, baka iya ba ne? Ba kai ka buga ƙirji ka zo ba?
A'a, ai yanzu Shine na ce kawai ka ajiye lokaci mu zo mu tattauna wannan matsalan, ba wai yanzu za ka iya min hayinci ko da komai a ce live ina zaune kana zaune sai mu yi duk abubuwan da ka sa lokaci kawai.
Saya mana. Wani lokaci ne ya fi wannan da ka shigo yanzu? Ka san mutuwa gobe zai zo ko jibi zai zo, amma gashi ka zo, gani ga kai, ga duniya tana jin mu.
Shi ne na ce maka lokaci mu zauna live duk abubuwan da kake.
Yanzu akan Baka shirya ba, in ka shirya ka bugo. In ka shirya sai ka bugo. Kai gashi ka bugo, gani a zaune. Ga duniya tana jin mu. Ka buga ƙirji ka ce ka ari baki sa, ba sai mu yi magana ba. Me na gobe ma? Gobe jibi duk aikin wanda bai shirya ba ne. Ni ba ni da gobe, ban da jibi, yanzu tun da ka bugo kuma yanzu zama na kansa ne, sai ka tattauna in ka isa. Amma me wai mu zauna mu zauna? Yanzu haka a kan shi na zauna, kuma kai ka bugo yanzu haka kana magana, to sai kai magana presently. Kai magana yanzu haka, tunda ka cika namiji sai kai magana yanzu. Amma kana magana wai mu kara zama, ka je ka tattaro ire-iren ka ɗin tukunna kafin kai shirin zama, tunda kai ba za ka iya ba, kana bugowa kai magana sai ka shirya. Har yanzu da sauran ka yaro. Ka kira ogan naka ya zo, ba kai ba ne ba. Wani irin mutum zai bugo waya, amma ba za ka yi ka tattauna ba? To tun da kai yanzu ba za ka yi ba, yaushe za kana tunanin za ka zauna mukabala? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na'am, waya kan layi?
Kana tare da Aminu Barmu daga ƙasar Nijar.
To Malam Aminu, muna jin ka.
To malam, muna muku fata alheri.
Godiya muke, Malam Aminu.
Allah ya albarkaci rayuwarka da zuri'a gabaki ɗaya, malam.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabb.
Wanga ƙoƙari na kare addinin mu da kuka yi, Ubangiji Allah ya kare mu na ku, malam.
Amin, amin, amin ya rabbal alamin.
Nan kola da ka sabke yanzu kayi daidai, Malam Ahmed.
Eh to na ga baya ya fara tattaunawa sai surutu yake na banza.
To masu gidajen su ma sun kai gudu, balle su su zo su ce su rena mutane da wayo.
To.
Kai kana gashi kai ka zo yanzu, maimakon kai magana kana magana gobe jibi.
Ya yi malam, ba su da dalili ne malam. Allah dai ya kare mana ku, ya ƙara tona asirin su malam.
Amin Malam Aminu, godiya muke, jazakallahu khairan.
Masu rabon shirewa Allah ya cire da su, wanda ba su da rabo Allah ya mana maganin su, Allah ya raba mu da su, ya kare mu da sharrin su gabaki ɗaya.
Amin ya rabbi, amin ya rabbal alamin.
Ina muku fata alheri malam, Allah ya ƙara muku imani da haƙuri da tausayi malam gabaki ɗaya.
Amin Aminu, godiya nake, jazakallahu khairan.
Ta malam, na bar ku lafiya.
To jazakallahu khairan. Allah ya tashe mu lafiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Ahmad.
Babban shehi.
Ya ƙoƙari, ya ayyuka.
Godiya nake babban shehi Ibn Hazm.
Na ji karatu sosai, na ji kuma maganganu maras kumiyan nan duka na ji su wallahi.
To marhaban da zuwa malam.
Allah kamar da ka faɗa ne, wannan mutumin wallahi bai da kumiya ko guda.
Ko kanan fa malam.
Kuma magana cewa kuma ya dace sunan da aka masa Abdul Jabbar na nan Maiduguri. Wallahi haka nan.
Wallahi malam.
Saboda salon nasu ɗaya ne, usulubin nasu ma guda ne.
Wallahi. Wallahi.
In ba rihewa, ka san shi ɗan bid'a Malam Ahmad.
Na'am.
Duk yadda ya kai ga karatu da alfahari, in ma yayi karatun zaka ga karatun nashi kamar jaki ne ɗauke da ilimi, ɗauke da littafai.
Gaskiya ne.
To in ba toshewar basira ba, ka karanto ayan nan fa.
Na'am. Wallahi.
Falamma qada min yake cewa falamma qada zaidun minha wataran zawwajnaka.
Wallahi.
Amma ƙarshe ka ce wai mata aure tana gidanta na aure aka kai ma manzo Allah ita.
Eh fa.
Subhanallah.
La ilaha.
La ilaha illallah. Wanda akwai mamaki sosai cikin sa wallahi.
La ilaha illallah.
Wagga magana in ba wawa ba da ɗan shaye-shaye ba wanda zai kai daga manzo Allah.
Wallahi tallahi safihun ne na ƙarshe malam wallahi. Allah.
Wallahi ya bani mamaki sosai gaske.
Habba. Ko daɗin fada
In ba wauta ba da sakarci da rashin hankali ka dangana ma manzo Allah in aka ce ka hiddo shi yau in ba halbe ka wallahi sai dai halbe shi.
Wallahi malam, ko mahaifi
Garanti sai dai halbe shi.
Gaskiya ne wallahi.
To a yau ko mahaifinsa aka ce ya an kai mar mata aure gidansa ba ya zan abin aibi ba har ƙarshen labarin duniya.
Wallahi kuwa wallahi.
Amma ka dangana manzo Allah irin wannan magana mai muni.
Ah.
Subhanallah, Allah dai kare mu.
Amin malam.
Sannan da wanda kuka ba da labarin cewa wai shi ya ce annabi na zuwa gidansu sai ya fi da takalma ya koma masa karatu.
Eh fa.
Subhanallah.
Wallahi tallahi.
Wai haka ya faɗa ƙarar haka wannan.
Karara fa malam, yadda ka ji haka ya fada wallahi.
To su ake gabansa suna shurarensa, mutane ne masu hankali sun san abin da suke kuwa.
Ire-irensa ne kawai malam.
La haula wala quwwata illa billah. Shine sai na ga wannan da ya samu asali ne a ɗariƙan su malam.
Yawwa.
Inda kaga shi ma shehun nasu Ahmad Tijani yana cewa baya rabuwa da annabi a ranar Litinin da ranar Juma'a.
Kwarai kuwa ya faɗi haka.
To sai na ga in ko bai rabuwa da annabi a ranar Litinin da ranar Juma'a, kaga annabi ne zai zo wurinsa a garinsu.
Lalle haka ne. Haka ne.
Ba shi ne zai garza ya je can Madina barin manzo Allah, annabin ne zai zo. In ka lura fa rayuwar gaba ɗaya Ahmad Tijani da abin da yake faɗa cikin Jawahirul Ma'ani da sauran littattafan sa na Tijaniya, wallahi annabi hidima ne yake masa kawai. Gaba ɗayan rayuwarsa annabi hidima ne yake masa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Tunda kaga annabi ya zo wurinsa, annabi ya ce masa kaza, annabi ya zo wurinsa kaza, bai rabuwa da shi ranar Litinin, bai rabuwa da shi ranar kaza. Gatanci kawai yadda yake nuna rayuwa da annabi da maganganun da suke gudana tsakanin shi da annabi, wallahi ko sahabbai ba su samu dama wannan.
Wallahi wallahi wallahi. Ah.
Kai kaga Abu Huraira dai, Abu Huraira shi ya lazumci annabi daga cikin sahabban annabi ko. To wallahi a yadda Ahmad Tijani ke bayani cikin Jawahirul Ma'ani, ya fi Abu Huraira kusanci da annabi da lazumtan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan rainin nan
Suka ɗebo shi, nan suka ɗebo shi wallahi. Allah dai kare mu wallahi.
Amin babban shehi.
Mu da mutuncin.
Amin ya rabbi wallahi.
To kuma masu shirma.
Amin ya rabbal alamin.
Allah kare mu, Malam Ahmad, Allah ya taimake ku.
Amin babban Amin malam.
Ya karfafe ku. Ayi tayi, ayi ta haƙuri, ayi tayi, kar a bar su su huta ko guda.
Insha Allah malam, insha
Kuma ka ci kwanakin baya za ka shiga littafin mahaifinsa, lokaci yayi a shigo littafin mahaifin nan nasa.
Da sauri ma malam, insha
A bayyana ma al'umman Maiduguri sharrin mahaifinsa cikin littafansa da ya aishi.
Tabbas na yi wa Allah alkawari zan yi malam.
Allah taimake ka ya karfafe ka wurin yin haka.
Amin, jazakallahu khairan malam.
Barak.
Wani ya ce a kara sa mana muje, ban san me yake nufi ba. A kara sa ku ji me ɗin, wanne ɗaya kake so? Ka faɗa wannan wanda kake so a kara sa maka ɗin, ka faɗa wanne ɗaya ne kake so a kara sa maka shi. Na ji kace a kara sa mana muje, wanne ne kake so a sa? Me ma abun so ka so ka ji a cikin wannan abun bakin ciki, amma ne ka zaba wanne kake so. To ina ga yanzu zan karkare man tashi. Yanzu zan karkare in tashi insha Allah ta'ala. Wannan ga kiran ya daga kafa. Assalamu alaikum. Na'am, ne to da ba kyau ba.
Musa ne, ni ne na ƙara dawo mara.
Na? Eh, na shi nake faɗa network naka ba kyau.
Yawa, yanzu kana ji na ko?
Eh, muna jin ka yanzu.
Yace malam na da a cikin bayanan Ibn Hazm.
Na'am.
Ya ce su waye suke zama a gaban shi.
Eh, nace ire-iren sa zalla.
Eh, wallahi malam akwai wani ɗan kanzaki a gaban shi ɗin nan.
Eh.
Malam ka lura sosai. Idan yana ziga shi, yana jin zigan, zigan yana mishi, yana sa yana faɗin wasu maganganun banza wanda bai san ma yana faɗin su ba. Wannan mai cewa
Eh, ƙwarai kuwa, mai yawa magana da Hausa ɗin nan. Gaskiya ne. Lalle haka ne.
Malam ka gane abin da nake nufi?
Eh, na gane gaskiya, na gane haka ne.
Akwai wani ɗan kanzagi a gaban shi mai cewa amma take ɗin nan. Wallahi in yana bayani, in yana ziga shi, hankalin shi wannan Abdul Jabbar na Maiduguri nan ya koma kan ɗan zigan, yana sauraron zigan, yana amfani da zigan nashi. Sai ya taka tobara, sai ya taka to.
Haka ne. Wallahi, wallahi haka ne. Allah Malam Umar, ga layin kira ka je kana kira wancan layin. A'a, ga layin da aka sana kira kana kira normal layin da muke program da shi. Na'am, ina ji ka Malam Musa.
Malam kana ji ko? To sai na gano ashe ma shi tunda har ya zama ɗan kasan nace da ba malami ya zama ba ai. Sai zai zama wani basarake ko wani abu tunda yana jin ziga. Ina malami ina jin ziga. Allah ya ji kan Sheikh Jafar malam.
Amin ya rabbi.
Yace idan maroƙi ya zo yana maka roƙo yana ziga kai cewa dan wani wa yana girmama ka yana meme ne, ya ce ka ɗauki ƙasa ka watsa a fuskan shi, manzon haka manzon Allah ya ce, na ji a wani karatun shi ne yana faɗa.
Eh, ƙwarai ko haka annabi ya faɗa, gaskiya ne.
Gaban shi in yana markaz zaki wallahi mallam yana saurara. Wanda ya taɓa yin zagi ɗin nan ya tsira wani suna program aka yi magana, wani ya tambaya aka zage shi, ya zage shi ɗin nan.
Na'am.
Ka gane shi malam?
Eh, na'am.
Wannan yana zuga shi, yana yin katobara, yana faɗa abin da babu a cikin hadisi da cikin Alkurani ma yana faɗa, yana hauka. Wannan mai dan zugan nan yana zuga shi. Shi yasa daman da kace iri irin su ne a gaban shi din, wallahi iri irin su ne, gaskiya ne. Ba malamai ba ne wallahi. In ka kawai yan asiri ma sha shida ne kawai.
Allah da ya gyara mana.
Mu ba suna zuwa kamar gidan neman ilimi ba ne, a kawai suna zuwa kwaɗayi ne, saboda in an samu, in an zo daga Lagos an zo sun ba da far menene farar, dan yanzu suna ba da farar ma a gidan.
Na shi wallahi malam. Malam, wani ya je karɓan farar ya ce mar wato ka je ka yi amfani da abin da Allah baka ka sami albarka, amma in ka ga ba za ka iya ba ka dawo. Wallahi wancan din ya ce a'a ba zai iya ba, ka ji ba, kuma ya dawo ya ce to zai bashi farar din, zai gashi inda zai yi na ajiye kuɗin zai yi. Wallahi suna ba da farar gidansu.
Kudi na kuɗi furelta ɗin nan?
irin na kuɗin Ni dan Maiduguri ne.
Na yarda.
Wallahi suna ba da farar. Suna ba da farar. Ni shaida ne. Wallahi tallahi. Wanda suka je gurin shi karɓan faral su ne suka gaya mu.
La hawla wala quwwata.
Kuma ranar sun je sun zo, an zo karɓan farar har daga Lagos wani ya zo, daga Lagos ya zo a jirgi ya sauka ya zo karɓan farar. Kuɗin aljanu. Wallahi malam, a gurin yayan wannan farar. Ko sati ba yi ba yau, yau ko sati ba yi ba malam, wallahi.
A'a, ikon Allah.
To wannan yan gindin nan masu kwaɗayi ne kawai, wallahi ba ilimi suke ɗauka ba, kwaɗayi ne kawai. An kawo an yi alangoro, an yi faral, an kashe wannan ko an yi wani abun wannan ɗin a ba su wani abu shine kawai. An raba wannan da mijinta ko an yi mai an haɗa wannan auren da a ba su wani abu kashe. Wallahi da haka ne suke taruwa gindin shi, amma ba ilimi suke zuwa ɗauka kamar yadda muke ɗauka a gaban ka nan, daga nan mu je can mu ɗauka, wallahi haka ba ne. Su kawai a ba su su kashe ne. Wannan mai ɗan kanzagi mai cewa wane ma mutum kaza kaza nan, wallahi dan kuɗi yake son shi, ba wai ilimi yake ɗauka gurin sa ba. Wallahi malam.
Kuturin jahil ne fa, shi ba ina ma ya san ilimi ne, jahili ne fa.
Sosai mana, na sai ai ya nuna kansa ma, ya ƙara fitowa ya program malam, ai ya taɓa yin program kowa ya gane jahili ne. Mu wanda ba mu da ilimi ma mun gano jahili ne. In ya sai ƙara fitowa ya program mana. Tun da ya so dai bai ƙara yi ba yi. Wallahi tallahi, to Allah ya rufa asiri, Allah kare ka malam.
Amin Malam Musa, na gode sosai gaskiya, na gode wallahi.
Na gode, Allah saka da alheri malam.
Barakallah. To ni zan tashi yanzu. Zan tashi yanzu. In Allah ya kai rai da lafiya, insha Allah ta'ala ya so sai mu zarce na karon gaba. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.